الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 19 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 4 ga watan Afril, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 283 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tarihin Salmanul Khair ibn islam, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. A inda a yau, bayan da Mala ya ƙarƙare mana bayanai akan yadda Salmanu ya musulunta, sai kuma ya ce zikiru manaqibuhu wa fada'iluhu radiyallahu anhu. Za a ambata mana tarin falala da kuma darajoji da Allah madaukin sarki ya yi ma Salmanul Farisi. To ku ga ikon Allah jama'a, haka Allah madaukin sarki yake abin shi. Salmanu ɗin nan, kun ga dai yadda ya faro al'amarin shi. Idan Allah ya ga dama zai maka arziki babba, sanadin bai da wahala. Kawai fa sanadin mahaifin shi ne ya ce ya je dubo mai wani aikin shi. Haka daga nan ya ta biye-biye, daga nan zuwa can, daga can zuwa nan, har Allah madaukin sarki mashi wannan arzikin. Yau ga Salmani ya zama daga cikin manyan na hannun daman manzan Allah. Shi yasa kullum zuciyanka ta zama a wanke, kullum ya zama alheri ne manufanka, kullum ya zama Allah maɗaukin sarki ka ta samu gaba. Sannan ka tsara gaskiya, alkawari da kuma amana. Kar ka yi da kowace irin haƙƙi wallahi na wani ya zauna tattar da kai ba tare da ka maida mashi ba, domin waɗannan abubuwa suna daga ababen da ke haifar wa mutum koma baya, ka yi gaba kuma ka dawo baya. Murga lura, murga hange, murga kallon irin waɗannan abubuwan. Ku kalli duk irin cin amanan da aka yi Salmanu, aka cinye mai saniya, aka cinye mai awaki da tumaki, ƙarshe ma aka sai da shi bawa. Amma Allah madaukin sarki sai da ya isar da shi inda ya nufa ya ji. Dama ina yake son ya je? Madina. Ya tarar da wa? Manzan Allah. Kuma sun haɗu, Allah ya biya mai bukatan shi, an cika mai gorin shi, alheri ya same shi. To ya gashi muna karanta falalan shi. Yanzu a garin su mahaifin shi sarki ne, da Allah wa ya haddace sunan shi? An ƙara buɗe chapter shi, an wuce wannan wurin. Duk ɗaukakan da kake neman ka samu, to in ka ƙaurace ma Islam to ka faɗi. Duk wani ɗaukaka jama'a bayan musulunci yake. Don zai wahala ka je ka zauna a wani masallaci a duk duniyan nan a ce ana ba da tarihin wani babban attajiri da ya fi kowa kuɗi a yankin. Zai yiwu? Wannan ba zai yiwu ba, sam ba za a yi ba. Me yasa? Saboda ba cikin Islam ba ne.
Amma sahabban nan da muke karanta tarihinsu, kun san dalilin da ya sa an jima in mun ce za mu karanta sai kun dawo? Saboda yana da alaka da Islam. Duk abin da ka samu a duniyan nan, in ka rasa musulunci to ka yi asara. Duk abin da ka rasa a duniyan nan, amma in ka samu musulunci to ka yi riba. Yasa addinin nan murƙe shi kam da gaske. An fahimci wannan da kyau jama'a? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce an Anasin ƙala, daga Anas ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce sibaqun arba'atun ana sabiqul arab wa suhaibun sabiqur rum wa Salman sabiqun faris wa Bilal sabiqul Habasha. Wannan wani hadisi ne wanda da ya inganta to da akwai gagarumin romo a cikin shi. Sai da wannan riwaya al'imamu Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jamul Kabir, sannan Fadilatul Allamatul Albani ya kawo shi a lamba na 3333 a cikin littafin Jami'u Sagir, ya ce da'ifun. Wannan riwaya riwaya ce mai rauni fi da'ifil jami'. Mun gano wannan? Ku kalli lambar hadisin 3333, kuma hadisin ya shiga uku a hannun malaman hadisi. Jinas kenan. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ina malaman balaga? Jinasun tam. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Annabi ya ce rigegeniya to a fage uku aka riga. Ya ce ni na zarce Larabawa, Suhaibu ya tsere ma Rumawa, Salmanu gaba yake da Farisawa, Bilal Habashawa na bayan shi. Duk waɗannan da a ce hadisin ya inganta to da shi kenan, duk wanda ya biyo baya to bayan waɗannan zai bi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma sai dai riwaya da'ifa. Annabi daraja da martaba da kiman manzanci ya ishe shi, ba sai an jona mai da wannan ba. Shi annabi ma ya tsere ma dukkanin 'ya'yan Adam ne. Hadisi ya tabbata, annabi ya ce Adam da kowa yana ƙarƙashin tutan annabi ne. Ya ce ina da liwa'ul hamdi, tutan yabo a ranar gobe kiyama. Adamu wa ma dunahu tahta liwa'i. Adamu da wanda yake ƙasa da shi kowaye to yana ƙarƙashin tutan manzan Allah ne. Da in ta rikice a lahira duk za a bi bi a dawo dai sai an komo wajen manzan Allah. Daraja ta isa ko bata isa ba? Shi zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Suhaib ibn Sinan Rumi, ko mun san tarihin shi? Suhaibu mun san darajan shi, Barumi ne, wani dogon matashi ne kyakkyawa mai darajan gaske, mai kima, da Allah madaukin sarki mai daraja a cikin musulunci. An gano wannan? Annabi ya faɗa hadisai masu yawan gaske game da tarihin Suhaib. Sannan Salman al-Khair, wannan sai kuma abin da za mu ƙara mun ji bayani a kan shi. Bila babban bawa. Mun gano wannan da kyau ko? Bilal wata rana ya je neman aure, a gan shi gashi baki, kuma ya je neman auren Balarabiya. Ta babban magana. Sai ana son a yi mai wayau, ba a son a bashi. Mun gane? Yanzu misali kai ne ka je neman aure ba a son a baka. Matakin farko abin da za a fara tambayanka, Shi ne ya saka musamman sai ganka da jallabiya, an ganka malami islamiyya, duk rukunan ka rasa aure sun gama tabbata, inda ba Allah maɗaukin sarki ya ƙwace ka ba. An bayyace wannan. Yasa na daɗe ina muku nasiha ustazai, in ce ku miƙe ku nemi sana'a koya take, in ba haka ba renin da ake muku yayi yawa. Aka ce ma Bilal, shi ma ustazi ne, ga ustazanci ga bakin fata. Suka ce, a mu baka aure, wa ya san ka? Sai ce ku isa cikin garin Madina, ku tambayi wane ne manzan Allah, za ku ji bayanin ko ni wane ne. Kuma su musulmi ne. Wai irin bari mu je mu gani, ji shi wai shi ne zai gaya mana shi na hannun daman manzan Allah ne. Suna zuwa suka zauna gaban Annabi, suka yi mai tambaya dangane da Bilal da kuma bukatan da ya zo da shi wurinsu na neman auren yarsu. Sai Annabi ya ce, kai kuka hana ɗan aljanna mata? Simple, an gama, duk wani abu ya ƙare. Kuka hana, yanzu ma tuhumansu ake yi, su ɗin yanzu fafataka suke su zama 'yan aljanna, shi kuma ga nashi ta nuna a hannu. Yasa sanda cutan ajali ta saukan mai, ya riƙa rajas, wani nau'i ne na waƙe, yana cewa gadan nalkal ahibba Muhammadun wa sahaba. Ya ce gobe uwar haka za mu haɗu da Annabi Muhammadu da sahabban shi. Ma'ana ya gama gamsuwa da cewa ajali zai saukan mashi. Daga ajalin mai zai biyo baya? Shine zai haɗu da manzan Allah da kuma wa? Da sahabban shi. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Bilal kenan ɗan Rabah, Allah ya ƙara mashi yarda, mai kiran sallan manzan Allah kenan. Warawa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mala ya ce an ruwaito cewa Annabi ya ce anna Rasulallah khattal khandaqa waja'ala li kulli asharata 40 zira'an, فاحتج المهاجرون والأنصار في سلمان وكان رجلا قويا. Lokacin da aka zo yaƙi a Handak, sai Annabi ya sa duk zira'i 10, mun gane, to za a sa jarumai a wurin. Asharata 40 zira'an, mana idan aka auna zira'i 40, to za a zuba dakaru 10 a wurin. Zira'i 40, dakaru 10. Zira'i 40, dakaru 10. Kun gane wannan? Su ne Annabi ya zuba a jikin wannan handak ɗin. Fahtajjal muhajiruna wal ansar, to sai muhajirun da al'ansar sai suke kikikaka fi Salman, cewa Salmanu a wani ayarin cikin ayarori guda biyu zai kasance. Me yasa? Wa kana rajulan qawiyan, mutum ne ƙaƙƙarfa. Mun gane? Karga zama talasuru kai ta shirme a cikin al'amuran rayuwa, ka miƙe ka zan nagartaccen namiji. Mun gane wannan da kyau ko? Ka san me kake yi. Duk abin da za ka yi ya taɓa ƙimanka, kar ka sake ka yi shi. Yanzu duk sahabban Annabi kowa so yake a ce Salmani yana ina? Yana cikinsu. Yanzu ka auna a cikin society da kake ta kuke zaune, ko ku nawa ne, wane yake gogorin cewa zama kai kana tare da shi? Shirin wani iri ne? Daga nan za ka gane kayan riba ne ko asara kai. Kuna gane wannan? Me matsayinka a cikin mujtama ɗinka? Me matsayinka? Kullum yana daga abin da nake ƙoƙarin yi ma al'umma nasiha a kan shi, cewa kai ƙoƙarin zama mutumin kirki mai mutunci cikin jama'an da duk kake. Duk abin da za a kalla a ce tar Allah wadai, Allah ka bar shi, ka haƙura.
Haƙura da wannan abun. Yanzu ku ji dai, Salmanu kowa ƙoƙari yake a ce yana ina, yana ɓangaren su. Faƙalar muhajiruna, sai su muhajirun suka ce Salmanu minna, ai Salmanu cikinmu yake. Wa qalatil ansar, sai su kuma Ansarawa suka ce la, bal Salmanu minna, ai Salmanu cikinmu yake. Ka san al'amarin ja'in jaɗin su almuhajirun, fassaran cewa Salmanu cikinmu yake da suke yi shine ai hijira ya daga ƙasan Farisa ya zo Madina, saboda haka yadda muke muhajirun, shi ma Salman muhajir ne. Kun gane? Su kuma Ansar sai suka ce a ai kun zo kun same shi a garinmu ne, saboda haka cin da ya riga ya iso nan ya zauna a nan sannan kuka zo, to saboda haka shi na nan ne. Kowa ƙoƙari ke a ce Salman ya zama ansari ko ya zama muhajiri. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce minna Ahlul Baiti, ai Salmanu namu ne, Ahlul Baiti ne. Kaga wannan da dai a ce riwayan ta tabbata, to shi ke nan ya isa Salmanu katotan daraja. Sai dai mala ya ce al'imamu Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jamul Kabir a lamba hadisi na 3272, fi Da'ifil Jami, unzur Siyar A'lamin Nubala a juz'in farko shafi na 539. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa kana Salman sahibul mashwara, shi dai Salman shine wanda ya ba da shawaran nan bi hafril khandaqi, akan cewa a haƙa gwalalan khandaq. Duk wanda ya je bayan kowace irin ganuwa, musamman na tsofaffin garuruwa masu tsohon tarihi na musulunci, zai je zai tarar da bayan ginin ganuwan akwai wani wawa keken rami a bayan shi, shine khandak. Wanda irin wannan gine-gine na tarihi bai kyauta a ce ana cike su ba yanzu. An gano wannan? Amma da yawa daga cikin garuruwanmu na Hausa duk an ba an je an ciccike, an yi gine-gine iri-iri a wannan wurin, wanda in ka faɗi irin wannan sai ku kama gaba da wanda suke aikin. An gane? Sau za ce suna neman abinci ne a wurin. Ba a lalata abin tarihin musulunci jama'a. Sau da wannan ganuwar bai kamata a rushe ta ba, wannan gwalalan handak ɗin bai kamata a cire shi ba. Sau da idan ba za a iya zuwa can Madina a nuna ma ɗaliban ilimi wannan wurin ba, to kamata ya yi sanda ake wannan karatun sai a kwashi ɗalibai sai a kai su ganuwan Zazzau ko na Kano ko na Katsina ko Daura da sauran garuruwa, sai a nuna masa a ce kun ga ganuwa, kuma wannan rami shine handak, ga dalilin yin shi, ga dalilin yin shi, ga wanda ya fara ba da shawaran yin haka. Mun gano wannan? Ko ba komi fa, kaga yin wannan ginin ganuwan da wannan haƙin yana nuna maka sarautun ƙasar Hausa imtidadi ne na shari'a na sarakunan musulunci fa. Saboda duk wani garin musulunci a duniya yana da wannan. Ba wani yanki na musulmi wanda bai da ire-iren waɗannan handak ɗin. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shi Salmanu shine wanda ya ba da wannan shawara. Wa kana sahibu sakharatin lati tafajjarat minha ba'd asrar al-ghaibi wa yaqulu Salman. Mala ya ce shi dai Salman yana daga cikin ma'abocin sahara, wani irin margamargan dutsen da daga kan shi ne al'amuran asiran gaibi suke ɓulɓula. Za mu ji wannan. Wa ya ƙulu Salman laƙadar ra'aituhu ai alwajaha ya ma baina Labataiha ay yadi'u jawanibiha aljawabil Madina wa hatafa rasul mukabbiran Allahu akbar utitu mafatihu Faris ولقد أضاء لي منها قصور الحيرة ومدائن كسرى. Lokacin da ake haka gwalalan Khandak, to Salmani inda yake haƙawa, to a nan ne wannan marga-margan dutsen ya bayyana. Ya ce, ya Rasulallah, ga wani irin fa mun samu a nan da mun yi mun yi mu fasa ya ƙi fasuwa. To yaya za a yi? Kuma ya tara wannan waje, ya tara wannan wuri, an haƙe ko'ina ta inda duk inda kafirai za su iya zuwa su tsallake an tare. To wannan waje sai zama kawai masu kaman gada. Kaga an yi ba a yi ba kenan. To shine sai manzan Allah sai ya shiga. Mun gano wannan da kyau ko? To sanda annabi ya ansa diga ya shiga wurin, sai kabbara ce Allahu akbar, da ya daki dutsen da ya wuta, to dutsen sai da ya haske gaba ɗayan garin Madina, hasken tatsatsun wutan da annabi ya daki dutsen. Duk wani laba na Madina, wannan bangon da wancan bangon sai da su ga fatsatsun wutan. Shine sai annabi ya ce utitu mafatiha Faris, an ba ni mabuɗin Farisa, ma'ana mun ci Farisa da yaƙi. To yanzu misali annabi da ya ce an ba shi mabuɗin Farisa, har annabi ya rasu ya ci Farisa da yaƙi ne? Bai ci ba. Waye a zamanin shi aka ci Farisa da yaƙi? Sayyidina Umar ne. Ka kenan annabi ya yadda da me? Hatta da gwamnatin Umar. Tama akwai 'yan baya ga dangi da su suka ce ba su yadda ba. To me saƙon da ya zo da shi daga Allah shi ya yadda. Allah ya kiyaye. Walaƙad adha ali minha qusur hayra wa mada'in Kisra, ya ce dukkanin garuruwa da benayen Haira sai da aka nuna man, da kuma manya-manyan biranen sarki Kisra. Annabi bai taba zuwa wurin ba, amma sanda wutan nan ya haske tal, to sai da aka nuna mai duka duk inda jama'an shi za su ci da yaƙi, manzo Allah sai da ya gani. Wa ummati zahiratun alaiha, kuma annabi ya ce al'ummata za su yi nasara a wannan wurin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gano wannan? Yan sanda annabi ya faɗi wannan maganar, munafukai su kuma suna gefe suka ce ji shi ji kuri, muna nan an ritsa mu, ko fitsari mutum zai je sai da ɗan rakiya. Kaje na cewa ya ci Amerika da Ingila yaƙi. Don a wancan lokaci Farisa da Rome to su ne kama Amerika da Ingila. Mun gano wannan da kyau ko? Su ne masu ƙarfin duniya a wancan lokacin. To shine so koma suna ta tsegumi, suna ta ƙaryata manzan Allah. Ba yau jama'a ka saba irin wannan ba, za ku zo da al-mashru'a, tsari da kuke son ku bi ku cimma wasu manufofi, sai ku yi ƙoƙarin faɗin manufofin. Mai yiwa ƙila ya yiwu ba ku ne za ku yi aikin ba, amma dai kun fara. Wanda suka zo bayan ku in sun ga yanayin aikin su kuma sai su yi me? Sai su ƙarasa haka. Amma ɓoye manufan zai zama mugunta ga 'yan baya in ba faɗi ba. To annabi sai ya faɗa, to su kuma dama duk abin da annabi ya faɗi ai ba yadda suka yi ba. Su kullum kokawan su su ƙareta manzan Allah, ba su da wani abin da ya wuce haka. Shi ne suka ce jimin kori, muna nan sai da ɗan rakiya zuwa fitsari, amma kaji ya ce wai ya ci manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin soja faɗa, ya ci su da yaƙi. Sun marafa al-mi'wal Sannan annabi ya ƙara ɗaga wannan diga. Wa hawa darbatun athaniya, ya daka mai duka na biyu. Fatakarrarat zahira wa bariqat sakhara mutasadi'a biwajhin mudi'un murtafi'un wa hallala rasulullah alaihi salatu wassalam mukabbira. Da annabi ya ƙara dukan dutsen, dutsen ya ƙara yin wuta. Annabi ya ce la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya kabbara sai ya ce wutitu mafatihur Rum, an ba ni mabuɗin Rum. Wala kada adha ali minha usurul hamra, an nuna man manya-manyan benayen sarautansu. Wa inna ummati zahiratun alaiha, kuma al'ummata za ta yi nasara a kansu. A zamanin Sayyidina Umar aka ci Rom da yaƙi. Duk mun karanta da ko nan. Sanda annabi ya faɗi wannan maganar, sanda ya faɗa a shekara ta 3 ne bayan hijira, ta biyar, sorry, shekara ta 5 bayan hijira, saura shekara 5 ya rasu. Mun gane? Kenan sanda annabi ya faɗi maganan nan, abin bai faru ba ma, aƙalla saura shekara 20 ya faru. Ya faɗa. Aka dinga zagin manzan Allah, ana gulma a duniyan munafukai da sauran zindiƙan kafirai cewa ji. Shi yasa a lokacin da kuke tsari kuke gudanuwa akan addini, idan ku ce za ku buɗe kunnuwanku duk wani shiririta kuna ji ko, sai kun sha wahala. Toshe kunnunku za ku yi ku ɗib, ku ci gaba da aiki kawai. Fas da bima tu'mar wa a'rid anil jahilin. Ku ci gaba da abin da aka umarce ku, duk wani sakare ku kawo da kai ku ƙyale shi. In ya riko rigan kwakwa za ku riƙe kuna bigewa, ka kuwai ga kuna gaye nasara. To daga annabi ma sun zage shi. Kuma sai da aka waye gari a zamanin Sayyidina Umar, sarki Kisra bin shi ake da gudu za a kama, yana bin saƙo da lungu da kororo na Farisa yadda ka san ana bin zakaran Kirsimeti. Kako ta inda ya shiga, ima ba zai bar shi ba sai ya kamo shi wallahi. Allah ya sa mu dace. Summa darabahu darbatan thalitha, sannan annabi da ki dutse duka na uku. Fa'alqat sakhara salamaha wastilamiha. Dan sanda annabi ya daki dutsen na farko tsagewa yi, da ya dake shi na biyu sai ya wargaje, duka na uku kawai sai zama kaman yashi, ya watse kawai. A nan ne ake masalmani kirari da ma'abucin dutsen gaibi. Sau da dukan da annabi ya mai, Allah ya ba shi labarin abin da ba wanda ya sani, kuma bayan rasuwan annabi da shekaru masu yawa, yanda annabi ya faɗi haka abin ya faru, kuma yanda ya lissafo su daki daki daki, haka aka ci ƙasashen da yaƙi. Har sai da annabi ya zauna da sahabbai ya ce, a lokacin da za ku je ku ci Misira da yaƙi, to ku kula da ƙabila kaza saboda muna da surukuta a cikinsu. Saboda Mariyatul Kiftiya ya ce in dai ba su faɗa muku da yaƙi ba, ko ku tsokane su, in ko suka faɗo to kuma ku bi su sannu. An gano wannan? Allah madaukin sarki ya samu dace. Wa adaa barqaha ash-shadidatun bahir wa halala ar-rasul wa halala al-muslimuna ma'ahu wa anba'ahum annahu yubsiru al-an qusur Suriya wa San'a wa siwaha min mada'in al-ard allati satahaqqaqu.
Fawqaha rayatallahi yawman wa saha almuslimuna fi imanin azimin haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Sanda annabi ya daki dutsen, dutsen ya wargaje, sai annabi ya ce la ilaha illallah. Sabai gaba da suka ɗauki hailala. Ya ce Allahu akbar, sabai suka ɗauki kabbara baki ɗaya. Sai annabi ya ba su labarin cewa walwalin waliyan nan da dutsen nan ya yi, ai an nuna man dukkanin garuruwan Siriya mun ci su da yaƙi. An nuna man har birnin San'a da Mada'in da sauran biranen duniya gaba ɗaya, duk inda tutan Allah za ta kai a sanda za a yi da'awar musulunci, to sai da aka nuna man duka, har da ina. Ya ce duk inda tutan Allah ta ji, to sai da aka nuna manzan Allah. Ni kuma na san har da nan. Mun gane? In ba garinku ni dai da garinmu, na san tutan Allah dai ta ji. Mun gane wannan? Wasahal muslimuna fi imanin azimin, musulmi suka ɗauki kururuwa cikin imani babba, suna haza ma wa'adana Allah wa rasulu, wannan shine alkawarin da Allah da manzon suka yi mana, wa sadaqa Allah wa rasulu, Allah da manzon sun yi gaskiya. Munafikai suka ce kaji kuri kuri ne, yanzu ya tabbata ko bai tabbata ba? Musulunci ya shiga lungu da sako ko bai shiga ba? Wallahi idan yau kuka je wani dutse kuka hau kuka musuluntar da su ko, to har da wannan garin sai da annabi ya gani. In ko baka imani ba sunanka ar. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na yadda kuma na san kun yadda. Mala ya ce wa Salmanu min khiyarin wa fudala'is sahaba, Salmanu yana daga cikin zaɓaɓɓu masu falalan sahabbai. Ya ƙulun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi yana cewa amarani rabbi bi hubbi arba'a, ya ce Ubangiji na ya umarce ni in so mutum huɗu. Wa akhbarani annahu subhanahu yuhibbuhum, kuma shi ma Allah yana son su. Aliyun wa Abu Dharrin wa Miqdad wa Salman. Wannan hadisi hadisin 'yan Shi'a ne. Rawa radiyallahu ta'ala anhu. Saboda waɗannan ne kaɗai 'yan Shi'a suka ce ba su yi ridda ba. Wai da annabi ya mutu duk sahabbai sun yi ridda illa arba'ata nafarin, sai huɗu suka ce Aliyu, Salman, Miqdad, Abu Dharri. Amma duka sauran suka ce sun yi ridda duka. Na taba tambayan wani ɗan Shi'a a Makka, muna tattaunawa, ya gama 'yan Najeriya, ya ɗauka kawai sabil ne muka zo ci. Kasan in sun ga 'yan Najeriya renin da suke musu kenan. Sai fara da'awa, sun ce na karanta wani bayani, wani maƙala a cikin littafin ku, ana cewa kullu sahaba irtaddau ba'da nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama illa arba'ata nafarin. Hadha alhadith sah sahih ne? Ce sahihun. Sahihun indakum? Ce sahih. Nace indi su'alun hawla hadha alhadith. A dole an samu. Yace zo da tambayanka. Nace yanzu a zamanin da annabi ya rasu duk sahabbai sun yi ridda, ha'ula'in nafar al'arba'a su kaɗai ne ba su yi ridda ba. Ya ce kullu sahaba irtaddu illa hadil arba'a, kullu man ra'aw fi hadha alwaqt kafir. Ce kullu, ce kull, kull, ce kull. Ne ce wa kaifa Fatima wa banai hal Hasan wal Husain? Ma samitu fi hadha al-arba'a an-nafar. Su ce ya subhanallah, ash-shaytanu fawqa ra'sik ya nace wallahi ash-shaytanu fawqa ra'sik.
Ne mai tambaya ya rasa ta inda zai kamu. In dai har an ce waɗannan hudun ne kaɗai, na ƙara tabbatarwa ba wani ya ce babu. Na ce to Fatima tana ina? Ina Hassan da Husaini? Su ma duk sun yarda? Wa shi ne sai ya ce wai zai sha ba kaina, wai akwai shaɗan ya wakinci. A sai ka yi bayani. Dabinin da ya kawo muke ci ya kwashe abin shi. Da ce arnan banza. Tambaya ɗaya ya kasa ba da ansanta. Shi wani ɗan shi ya ga Malam Albani an tattauna irin wannan, sai ce yana son su ɗan abun nan. Sai Malam ce za mu tattauna kan addini, amma ƙa'ida a aje sahabbai gefe mu tattauna kan wani abu. Ya ce ai ba zai yi ai musulunci ba su ba, dole sai an zo an zage su tukuna sannan musulunci zai tsaya. Nan shi ma mai gida kun san biji-biji da shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. In dalilin maganan ya zo kuma kai kana da abun faɗa, to ya sai ka yi. Ba wai kana da aya ko hadisi ko kana da dalilai ba, ka san inda ake muƙabala da su, ka san inda ake. Na taɓa jin yi muƙabala, aka tambayi wani ahalus sunna, wai bayan rasuwar manzan Allah, waɗan shi ne ke wannan tambayan, waye khalifa annabi? An sace mai sauƙi, kai waye khalifa annabi bayan rasuwan shi? Eh, ya ce Abubakar. Abubakar ne. In ya ce a ya Abubakar, sai mu ce Fatima mata fi ka sani kenan. Don Fatima sanda ta je neman gonan da kuke faɗi na Fadak, wajen wa ta je? Wajen Abubakar. A matsayin shi nawa? Na khalifa. To shi kenan, me yake tambaya? In baka yadda ba ka ta Fatima. Duk wanda ya kare Fatima cin yan shi'a kuma ya zama kafiri. Shikenan, simple malam. In baka sai inda yake muƙabala da su ba, sai su bata maka lokaci. Ku je ku yi ta surutu mara fa'ida, suna ɗauko magana kawai ga ansan da zaka ba su. Waya khalifa bayan manzon Allah? Abubakar ne, da shaidan Fatima. So da inda Ali ne khalifa, ai ba za ta je gidan Abubakar ba, jiran shi za ta yi dawo masallaci ta ce ina gonan. Haka ne? Amma ita ta san Ali ba khalifa ba ne, Ali ma ya san shi ba khalifa ba ne. Wane ne khalifa? Abubakar ne. Ba nan mun kawo muku ba cin katinmu na hiki ba, wani ɗan shi'a ya zauna da wani malami yana cewa kaga Abubakar mugu ne, ya ƙwace gonan Fadak bai bayar ba. Sai wannan ahalu suna ce a'a, haka Abubakar ya ce haka ya yi. Ya ce to da bayan da ya rasu fa ya ke da gonan? Sai ya ce ai Umar ya ci gaba da mugunta, girke gonan nan gam ya hana. Ya ce ikon Allah, bai ba da, bai ce ba bayar ba. To bayan rasuwan Umar fa? Sai ce Usman ya ci gaba da mugunta, ya riƙe gona gam ya hana bayarwa. Ya ce Allah sarki. Ya ce to bayan rasuwan Usman kuma fa? Sai ya shiru. Ni na san bayan rasuwan Usman waya khalifa? Ya ba da gonan, me ya ci gaba da yi? Bayan rasuwan shi waye khalifa na gaba? Ba Hassan ba? Ya ba da gonan? In dai ba su ba da ba, to ashe wancan abin da khalifofin can uku suka yi ashe ba mugunta ba ne. Kisa in baka san da ake tattauna da su ba, sai ku ta surutu suna bata maka lokaci. Mun gani? Kuma su a lissafin su ma bayan rasuwan annabi kai tsaye waye khalifa? Sai dai Ali ne. To sai mu tambaye shi ya ba da gonan? Domin suna ce shine khalifa bila faslin. Ya ba da gonan? Bai bayar ba. To me yasa bai bayar ba? Misalin gonan Fadak da arzikin Sayyidina Abubakar, kamar ba kai ne ka ce Dangote ya cuce ka ledan taliya ɗaya. Za a zarge ka da abubuwa guda biyu: ko dai baka san Dangote ba, ko ka san shi kuma baka san ledan taliya ba.
Dole ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan baka san ɗaya ba, kuma baka san su duka ba. Ƙila baka san Dangote shine wanda yake ƙera taliyan ba, ko kuma ƙila ka ɗauka taliya wani kayan gabas ne, baka santa ba, ko kuma baka san shi ya fi duk 'yan Afirka kuɗi ba, ka ce ya cuce ka. Wannan daidai yake fa ka ce Abubakar ya ƙwace gonan Fadak da ka ce Dangote ya ƙwace ledan taliya. Me zai da ledan taliya? Ko ka ce ya cuce ka buhun siminti ɗaya, me zai da shi? Jawabin gano wannan da kyau ko? To shi ne abin da suke faɗa. In ka zo wajen Umar haka, shi ko Usman ya taka waɗannan arziki ya shanye fa. Sai na Usman ya taka su arziki ya shanye. Wanda za ka iya haɗa arzikin shi da na Usman sai Abdulrahman. Kyautan da Usman yake yi, jama'a, ni dai a duniyar nan ba san wanda zai iya yin shi yanzu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ko su Bill Gates da ake cewa suna ba da abubuwa, Allah da ya kiyaye. Kar mu zo mu faɗa a ce mun taɓa polisin ƙasa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Amma lokacin faɗan ya za a faɗa. To shine wannan hadisin, idan suka ce sauran su huɗu ne kaɗai, sai ka lissafo masu sauran, sai kawo masu. Sayyidina Ali yana cewa game da fassaran waye a tilla menene man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, ya ce Abubakar da sojojin da ya yaƙi masu radda ne. Kai ka ce sun yi radda, shi kuma Sayyidina Ali yana daga cikin kwamandojin da Abubakar ya naɗa. To yaya haka? 'Yan Shi'a suna cewa wai ai sanda Annabi ya rasu ƙwace ma Sayyidina Ali khalifanci aka yi. Shi ne muka ce ko 'yan Shi'a ba ku da hankali ne? Aka ƙwace mashi. Ina jaruntan Sayyidina Ali da kuke bayarwa cewa saboda tsaban jarunta Sayyidi Ali hadda aljanu sai da ya yaƙi? Kuma kuna cewa Abubakar da Umar matsorata ne, in an je yaƙi ma bayan Annabi suke ɓuya. Ya za a yi waɗannan matsoratan su ƙwace majarimi? Ko dai ya zama wancan tsoron da ake danganta Abubakar da Umar ƙarya ne, kun gane? Ko kuma ya zama wancan jaruntan ƙarya ce. Dole ɗaya gaskiya ne. In dai Abubakar da Umar matsorata ne, to bai kamata su ƙwace masayid na Ali abin da yake Annabi ya bashi ba. In kuwa suka ƙwace, ya tabbata sun ƙwace majarumin da ya fada da aljanu, kun gane wannan da kyau ko? To ku wancan tsoron da ake danganta su da shi ƙarya ne. Mun gane wannan da kyau ko? Dan yanzu misali Iliya ɗan mai ƙarfi aka ce ya yi kokowa da ɗan Daudu, yanzu wa aka ci mutuncin shi? Ila ba ma ke kun san Iliya wanda ya fada da gogaji da wargaji da giji-giji. Don ne karanta adabin Hausa ya san wannan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wata hamshakiyar almara ce aka yi ta a ƙasar Hausa. To shi Sayyidina Ali ƙarfin shi da 'yan Shi'a ma suke ba da labari ya fi na Iliya fa. Saboda a wani tatsuniya da suka kawo sanda za a je yaƙin Tabuka, wai dokin ma in yi gudu, dokin ma an ma kasa zuwa da dokin da zai hau. In ya ɗauki doki ya ja likafan kawai sai tsinka dokin biyu. Kaji sai ka ce ka sanya ma alayyaho zaren lilo. Amma duk jarumta Annabi kuma ya hau dokin shi ya tafi. Gaji ƙarya ko? Wai da Allah ya sauko mai da doki daga sama, in ya zo ya tankaɗi dokin, ce to za a je da kai. Amma duk da haka in ya kama gudu, in ya ga dokin ya ɓata mai lokaci, sai ya sauka ya goye dokin, ya ɗauke shi ya jifa da shi. Wanda ba ku ji labarin ba?
Ku ji uban ƙarya wajen 'yan Shi'a mala. Gano wannan da kyau. So ko kunyan ƙarya ba sa ci. Wallahi jama'a, ko kunyan ƙarya. Wai ya je na yaƙan moshi kadai, ya je na ta yaƙan arnan Tabuka. Wai amma sai da aka zo a gaya ma Annabi ya kusan ƙare arnan nan, kuma ya yi alkawarin sai jini ya kama gaban dokin shi. In ko bai kama gaban dokin shi ba, zai komo cikin, ya gama da kafaran bayi, to zai komo cikin masallata. To kaga wannan akwai harkan ƙwaya a ciki. Dan bayan da za ka ce an gama da makiya kuma an koma ma masoya, Ali ba zai wannan haukan ba. Ƙarya kuke yi, ku nemo dai wanda wannan aiki, amma ba Ali ba. Kuma yanzu kai tun da yake a duniya, inda kai ba mahaukaci ba, ka taba gani inda jini ya kai gaban doki, jini na ƙasa? In kai ba mahaukaci ba ne. Inda an riƙa zuba shi a rafi ne, to zai iya lalata ruwan rafin. Amma dai a ce jini ya ta tasowa kuma ba tare shi aka yi ba, kuma sannan mutanen da ke wancan duniyan zai iya masa wannan kisan? Kun gano wannan? Da a wancan duniya abin da mutane ba su gane ba, babu mutane a cikin gari da yawa. Inda mutane suka fi yawa ina ne? A ƙauyuka ne. Za ka iya zuwa babban birni baka samu mutum 100,000 ba, ka shiga ƙauyuka ka samu sama da mutum miliyan 10 kuma. Ƙarshen duniya ne Annabi ya faɗa mutanen ƙauye za su dawo ina? Birni, su riƙa gasan ginin manyan gidaje. Ai ƙarshen duniya za a daina zaman ƙauye gaba ɗaya, za a koro ƙauyawa duka su dawo ina? Su dawo cikin gari. Abin da ake a garin ku tashin duniya ne. An gano wannan da kyau ku? Alamun tashin duniya ne. Ina gaya muku. Allah maɗauke sarki ya tsare mana imanin. Wani hadisi ma ya ce ya zo a cikin Sunan na Ibnu Maja, jizi na 11, shafi na 149, a lamba hadisi na 1565. Haka ka duba Da'iful Jami, hadisin na wannan riwaya ce, riwaya wacce ke da'ifiya. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Sayyida Aisha, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yadda, ta ce: kana li Salman majlisun min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Salman yana da majalisi a wurin Annabi, yanfardu bihi bil laili, wanda Annabi yake keɓancewa suna tattauna da Salmana a daddare, hatta kada yaglibuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har sai da ya zama Salmana fa yana son ya rinjaye mu wajen manzan Allah. Mun gano wannan? Me take nufi? Ɗan lokacin da suke samu su ɗan gana da Annabi in dare ya yi, to kuma yana ganawa da Salmanu. An gane? Shi yasa idan mutum ya kai wani yanayi na rayuwa, to duk wanda yake mu'amala da shi sai ya yi haƙuri. Kun gano wannan? In baka yi haƙuri ba, za ka wahalar da kanka. Yau a ce wani shugaban ƙasa ne, ko wani gwamna ne, ko wani shugaban ƙaramar hukuma ne, ko wani fitaccen malami ne, ka ce wai ya baka lokacin da ya saba baka da, ba za ka samu wannan lokacin ba. Wasa kake yi. Shi yasa ake ganin shugabanni in lokaci ya yi sai a ce za a je hutawa, don su zubar da waɗannan abubuwan, su je su sarara, su yi wasu abubuwan da ya kamata. In ba ka bai, hidindimin suna da yawa, kuma wani hidiman da daddare ya fi. An gane? Shi yasa akwai mutane da dama wanda dole sai ku riƙa ba su uzuri na yanayin rayuwa da yake juyawa. Kila ba ma ke kai ba wanda yake bukatan ya zo ya magana da kai, babu. An gane? Wane kuma yana da shi. To kaga kenan dole sai ka ɗaga mai kafa. Dan sana kake ɗalibi, akwai wanda zai zo ce na gana da kai ku kai 12 dare ne ko ƙarfe 1. Amma yanzu ka zama babban mutum, za ka iya sanin abin da ba wanda ya san shi a garin, kuma kai ana da bukatan a ji wannan abin a wurinka. To kaga iyalanka sai sun yi haƙuri sun ƙyale ka. Mun gano wannan? Tana sa ran ka zo ka zauna a ta tattaunawa, ana hira, ana cin soye, ana waye, ana waye, ga alibi da an yi ina za ki gaba ki ci abinki. Yana can yana me?
Yana ganawa da mutanen da in ya bari kuma al'umma za su lalace. Kun gano wannan? In hankalin mutum ya nuna ko yana gano wannan abin tun kafin a gaya mashi cewa yanzu wane ya taka wani mataki da kawai taimakon shi za mu yi kai wannan wurin. Shi yasa ko wani ɗan bidiyo clip da aka riƙa yawo da shi na wani mutumin Tafa da yake cewa cikin mataki 100 shi Buhari bai mai laifi a ko ɗaya ba. Kun gano wannan? Ni ba wannan nake son kai ku ba, ko wata magana da ya faɗa a ciki wanda ya nuna min cewa yana da nunannen hankali. Aka ce yanzu idan aka ce baka ga Buhari bai da lafiya, za a ciri wani ɓangare na jikinka a sa mai sannan ya samu lafiya, za ka yadda? Ya ce Allah lafiya na ma duka a ba Buhari in dai za a yi mulkin lafiya. Ya ce mata na biyu ne kawai da 'ya'ya huɗu, shi ko Buhari sama da mutum miliyan 200 ne a ƙarƙashin shi. Kaga ya haƙura da buƙatun shi saboda buƙatun al'umma. Kun gano wannan? Ya ka lura hankali a nan ya nuna fa. Ya ce shi matan shi biyu ne kawai da 'yan 'ya'ya ƙwaya huɗu. Ce shi kuma mutum miliyan 2 ne a ƙarƙashin shi, mutum miliyan 200. Kaga wannan hankalin ya nuna. Shi yasa ka riga gano abu kafin a gano maka. Shi yasa idan abu sai da ya bayyana ka gane, baka da hikima. Shi mai hikima yana gano abu ne kafin abin ya faru, ya hasashe shi ya gano. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa qad basharahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil janna. Haƙiƙa annabi ya Salmanu bisharan aljanna. Wa qala, annabi ya ce innal jannata tashtaqu ilaihi, aljanna tana nan tana shauƙin ganin Salman. Ta ya ƙulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi yana cewa innal jannata tashtaqu ila thalathatin, aljanna na shauƙin mutum uku, Ali wa Ammar wa Salman. Wannan hadisi al-Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a Manaqibu Salman a juz'i na 5, shafi lamba hadisi na 2884, wa qala hadisun hasanun garib, unzur hadis rakam fi sahih al-jami. Wannan hadisi ingantacce ne. Shauƙi take yi. Amma Aliyin nan fa, wani zindiki Abdurrahman ibn al-Muljam ya je kashe shi. Aljanna na shauƙin shi, shi kuma baya son Ali. Ya sa kanshi a cikin rudani. Mala ya ce fa ni'mal bushra, madalla da wannan bushara min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, bushra bil janna wal ni'ma fiha Salman khalidan liyun'ama fiha Salmanu khalidan abadan. Wannan bushara annabi yayi ne domin su Salmanu su ni'imtu a cikin aljannan dindindin. Allah ka sama tafarkinsu. A ce mu ma wata rana kawai mun shige aljanna. Jama'a, me muka rasa, me muka manta? Duk abin da muka rasa a duniya, in ka je ka shiga aljanna asara ka yi, lokacin ne ma ka yi riba. Allah ka sa akwai riban ma ciki. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.